Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 128. Sai da suka yi wanka suka huta sosai, sannan yaya Ummu da Sauda suka samu Umma suka yi mata bayanin takardar sammacin da aka kawo. Tunda suka fara zancen take maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗan yi shiru tana bin su da kallo, jim kaɗan ta ce, wannan wace irin masifa ce ni Rakiya? Kotu fa kuka ce 'ya'yan nan, ni ban taɓa zuwa kotu ba, ko da shaida ba na fatan na ji, to amma gashi yanzu an janyo mana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kishiyar taki wai wace irin hatsabibiyar mace ce ne? Ke bata barki ba, kin samu nutsuwa a ɗakin ki, kuma bata ba kuma hakan ba ma bai ishe ta ba, sai ta kai ki kotu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya za mu yi da wannan fitinar? Ta karkata kai cikin sanyin murya ta ce, ya za mu yi kuwa Umma? Haka za mu je kotun mu ga abin da hali ya yi. Ta bi ta da kallo na ɗan lokaci. To ke yanzu Sauda, yaushe kika yi wannan maganar da ita? Ni wallahi ban taɓa gaya mata ba, sai dai idan shi ne ya gaya mata, dan da shi kawai muka yi maganar, sai yaya Ummu da na gaya wa ta waya. Ikon Allah. Ta ɗan yi jim kamar mai tunani. Jimawa kaɗan kamar wadda ta tuno wani abu ta ce, sai dai ko idan Balaraba ce za ta yayata, don lokacin da muke zancen da yaya Ummu a wayar ana gobe zan taho, ina tsaye a kicin, ita kuma tana bayan gidan tana min wanke-wanke. Tabbas wannan matar za ta aikata, don gulmar da take cikinta tana da matuƙar yawa. Duk matar da take unguwan nan ta san halin da take ciki saboda tsabar gulma. To ai kuwa ta jiƙa mana aiki. Don kin ga idan kotun shari'ar musulunci ta kai ki, idan ta gamsar da alƙali kin yi mata ƙazafin, sai an yi miki bulala kuma a ciki tara. Ta kalli Umma idanuwanta sun ciko da ƙwalla, ta sa bayan hannunta ta goge tare da sunkuyar da kai. Wannan wace irin masifa ce kuma shi Abban yana kallo za a yi mata wannan cin zarafin? Ya bar ta a gidan bai biyo sawunta ba, kuma yanzu an kawo mata sammaci. Ta sake share hawaye, ina ma a ce mafarki take yi yanzu ta farka daga wannan mummunan baccin. Sai dai ga dukkan alamu ba mafarkin ba ne. Idonta biyu ta rasa me za ta ce, don haka ta miƙe ba tare da ta sake cewa kowa komai ba. Ta shige ɗaki ta faɗa gado ta sa kukan baƙin ciki da tun da aka kawo takardar sammacin take tara shi. Suna zaune can bayan la'asar sai ga yaya Maryama wadda take auren ɗan wan mahaifinsu, ita da mijinta suka zo daga Bauchi inda yake lecturing a jami'ar ATBU. Bai daɗe da samun canjin aiki ba, don haka ba su daɗe da komawa Bauchin ba kafin ya sami wannan aikin malamin makarantar sakandare ne. Shi ya sa Umman ta raina shi, amma da yake yanzu ta ga ya fara maiƙo, an fara yi da shi. Tare suka zo da yaranta 'yan mata biyu, Najima wadda take da sunan Umma, sai ƙanwata Hafsa, sai kuma ƙannensu maza Saifullahi, Tahir da kuma Abdulhakim. Bayan sun zauna sun gama gaggaisawa, yaya Ummu ta kawo wa baban Najima ruwa da lemo a falon Umma, sannan ta zubo masa dambun nama a ɗan faranti. Bayan ta ajiye suka tashi ita da Maryam suka shiga ɗaki inda suka samu Sauda tana kukanta. Maryama ta dubi yaya Ummu ta ce, me ya same ta haka? Nana ta zauna ta ba ta labarin halin da ake ciki. Kama bakinta ta yi tana mamaki ta ce, ke Sauda, to wannan wani irin rashin hankali ne? Za ki kalli mace da aurenta ki ce ta je yawon bariki. Bata amsa ba, don haka ta dubi yaya Ummu ta ce, to yanzu ya za a yi? To haka dai muke jin yau saura kwana 5 mu je kotun mu ga yadda za ta kaya. Ta kama bakinta. Yanzu babu wani abu da za a iya yi a kai sai an je kotun. Idan fa aka je hukunci za a yanke mata, kuma dole ta yi wa alƙali biyayya. Bulala za a ce a yi mata a gaban mutane fa, sannan kuma a ci tararta. Ko da mun iya biyan tarar, ai ba kima ba ce a yi mata bulala a haka bainan nasi, ai babu daraja. Ni ma dai haka na gani. To.
To amma ya za mu yi? Ina mijin nata? Ta tafa hannuwa. Wanne miji? Nan fa da kika ganta yaji ta yi tun kafin sallah, kuma ko waya bai yi ba balle ya zo. Sai bayan sallar nan ne ma Umma take cewa za a nemo su Baba Yahaya su neme shi su ji halin da ake ciki. Ta kama haɓa. Yaji kuma? Ta kalli Sauda da take kwance rub da ciki, ta daɗa mata duka a baya ta ce, "Da Allah tashi malama, wani irin hauka kike yi? Yaji sai ka ce wata 'yar ƙauye, tashi ki mun bayani." Babu yanda za ta iya, haka ta tashi ta zauna ta sake fashewa da kuka. Maryaman ta harare ta ta ce, "Kukan me za ki yi wa mutane? Kin taro match." Suka jiyo Umma daga falo tana kiran Maryama ta zo mijinta zai tafi. Ta ɗauko takardar sammaci ta fito da ita a hannunta. Ta miƙa wa baban Najima takardar tana faɗin, "Wai Saude aka kai kotu har an kawo mata sammaci. Subhanallahi." Ya karɓi takardar ya fara dubawa. Umma ta bi Maryaman da harara don gani take za ta tona masa asiri. Ita kuwa tana kallon Umman ta ɗauke idonta ta koma gefe ta zauna. Ya gama karanta takardar ya dubi Umma ya ce, "Ƙazafi ta yi mata a yanda aka nuna a takardar." Umma ta ce, "Eh, haka aka ce." To ai Umma, wannan ba za a bari a je kotun ba. Idan fa aka je za a iya yi mata bulala a gaban mutane kuma a ci tararta in dai ta tabbata ta yi. To ya za mu yi tunda an ce a je kotu? Idan ba a je ba ma an ce za a iya turo 'yan sanda su tafi da mutum. Kaga ai gara mu je, girma da arziki, ba sai an yi tonon silili ba. Haka ne. Amma Umma, ai an ce abokiyar zamanta ce. Ina ga idan manya suka saka baki aka je aka ba ta haƙuri, da kanta ma za ta janye ƙarar su yi sulhu a gida, musamman ma idan aka bi ta hannun mai gidansu. To wane mai gida? Yaji fa ta yiwo nan da ka ganta ko biyo sawunta bai yiwu ba. Ikon Allah. To ai duk magana ce da manya za su shiga a samu a yi sulhu, amma gaskiya ina ganin wannan maganar ƙazafin kada ma ku bari a je kotu. Ku same ta duk yanda za a yi a ba ta haƙuri ta janye ƙarar su yi sulhu a gida. Umma ta ɗan yi shiru kamar mai tunani. Jim kaɗan tana jijjiga kai ta ce, Zancenka gaskiya ne, na kirawo iyayen naku su nemi mai gidan sai mu ji ta yanda za a yi a nemi sulhu. Don wallahi ka ga ɗazu muka dawo daga asibiti suka gaya min zancen nan na kasa nutsuwa. Ai shi ne kawai mafita Umma. Su baban su zo a nemo mijin nata ta koma ɗakinta kuma a je a ba da haƙuri a nemi sulhu duk yanda za a yi ma kada ku bari a kai ga zama a kotun nan gaskiya. To ga mu ga Allah, hakan za a yi insha Allahu. Ya miƙe ya yi wa Umma sallama. Yaya Ummu ta raka shi ɗakin kaka ya dubo ta, sannan ya kama hanya shi da Saifullahi da Tahir don shi ma zai je gidansu. Ita Maryama da 'yan matanta da Abdulkarim mai shekaru 3 a nan za su kwana biyu sannan su je su same su a can su koma Bauchin. Yana fita suka tashi gaba ɗaya suka bar yaran a nan falon suka koma ɗaki wajen Sauda. Yaya Ummu ce ta ɗaka mata duka a baya ta ce, "Tashi fa, tashi fa za ki yi tunda dai ba mu aka gayyata kotu ba ato." Ta tashi ta zauna a kan gadon ta miƙe ƙafafunta idonta a ƙasa tana ta zumbura baki. Umma ta ce, "Kin ji abin da baban Najima ya ce ko? Manya za a samu a je a ba ta haƙuri ta janye ƙara shine kawai rufin asirinmu, tunda idan ma tarar ce yanda mai gidan naki yake tsula rashin mutunci ba biya zai yi ba, kuma ni ma ba ni da ko sisi." Kash, masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron littafin to za a iya danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta.